Ranar uwa ɗaya ke aiki, ita ce halarar manzan Allah. Uba ɗaya kawai ke aiki, shine manzan Allah. Fa an khafa kullu irin lada zaka nafsi lam ubal bi siwa'i hunalika kharra al-mustafa sajidan liman lahu al-amru in yusni bi khairi tana'i fa qala law sal tuqta washfa tashaffa fa innaka maqbulu wa ahlu samai. Annabawa kaf su ranar ba ƙaunar Allah suke ba, tsoron Allah suke ji, tsoro. Duk wani masoyi sai da ya gane ashe shi ba masoyin Allah ba, sai dai ya zama masoyin masoyin Allah, huwal abdu haqqan. Inda kowa masoyin Allah ne, a yi tawaga mana a je wajen Allah. To kai ka isa ka dimfari Allah duk halittu, wallahi in halara ta harare su narkewa za su yi. Ba su halittu kan ba su isa Allah kallo ba. Wallahi yanzu maganar da ake da annabi zai ce to masu cewa su Allah suka sani ba su sani ba, Allah bari dan baka dan cire jikina kaɗan in zame halarata da tallafi na in bar su da kai safar ɗaya. Wallahi al'azimi da an narkar da halittu, ba wannan duniyar ba, dukkan abin da Allah ya halitta, idan manzon Allah shi ya fita daga tsakanin Allah da wannan abu, to abun ya tashi aiki. Ya faɗi a hadisi ya ce na ga zatin Allah yana tartsatsin haske da kafar allura, daidai da kafar allura na wannan hasken zai gitta cikin halittu, da ya fatattaka su ya kora su. Ga labarin wannan tajallin ya suma da Annabi Musa. Ga labarin wannan tajallin ya sa dutse ya zama kamar buhun simintin da ba kwaba ba. Walamma tajalli rabbuhu lil jabali, aka ce Ubangiji ai tajalli, ai tajalli daban, Ubangiji daban. To wane ne ma tajallin Ubangiji? Sai ku ce mana masu diwani buruzu tajalli zati awwalu abidin wa wasilatul ahwali fil basti wal qabdi. Ai Allah daban, tajalli kuma daban. Wa'annan Musa da shi da dutse gaba ɗaya tajalli suka narke, to balle halittu. Da mutanen suka matsa, arina Allah jaharatan fa akhadhatuhum sa'iqatu, suka fara taka dutse, Allah ya sa wani dan mala'ika da ya zo ya atishawa, duk suka mutu. Thumma ba'asnakum min ba'di mautikum la'allakum, Allah ya ce bayan sun mutu ya tayar da su. Sai suka ce ma Annabi Musa, to yanzu mun tuba, ba ma san ganin Allah. Amma shi oganmu da ya zo takakkiya ya kullum muna faɗi, ya je yi mahalar ta fi tarqa ruqiyyan mustaqilin li ghairihi da na fata dallani ila khayr hibai ra'a rabbahu haqqan bi aynin wa suratin kullu siwa hadha wa ra'a wa ra'a. Wannan ya je ne ya ɗauko wa mutane rahoton Allah, amma ba manzon Allah ya je ganin Allah ba ne. Mun fahimci wannan ko? Shehu mu cewa yi kafin annabi je Isra'i ya ga Allah so 52. To kuma da manzo Allah ya Isra'i, mun san a ruwaya sai da aka ce ya ga Allah so 10. Ko in ya zo da Annabi Musa ya mai da shi, in ya ƙara zuwa wajen Annabi Musa ya mai da shi, da haka aka yi ba so 10, ashe ba ma so da ya gaishe ba, saboda an riga an saba da juna. Shi halarar ba ta ɗaga mai hankali, ba ta ruɗa shi, dan shi shine haibar halarar, kuma shine jamalarta, kuma shine jalalarta. Saboda haka mulke manzon Allah, Allah manzon Allah kawai yake yayi. Haɗa shi da kowa amma ban da manzon Allah. Annabawa babu wanda Allah ya taɓa ce mashi sunanka zikiri sai manzon Allah. Anzalallahu ilaikum zikran rasulan. Annabawa babu wanda Allah ya taɓa ce mashi rahama sai manzon Allah. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Annabawa babu wanda Allah ya mai da shi maɓuɓɓugar gafara da rahama da jin kai sai manzon Allah. Walau annahum izzalamu an fastaghfirullaha wastaghfara lahum ar-rasul lawajadullaha tawwabar rahima. Babu wanda Allah ya taɓa rantsewa daga su sai manzon Allah. Babu wanda Allah ya taɓa shiga rigimar gidan shi sai annabi Muhammad. Babu wanda Allah ya taɓa faɗin tukunyar gidan shi sai manzon Allah. Babu wanda Allah ya faɗi dahuwar abincin gidan shi sai annabi Muhammad. Babu wanda Allah ya faɗi yadda ake ɗaukar abincin wa iza in tun fantashi sai manzon Allah. Babu wani mutum da Allah ya haɗa matan shi ya yabe su gaba ɗaya sai matan annabi Muhammad, ya nisa annabi lastunna ka adi min nisa. Babu wani wanda Allah ya tattara shi gaba ɗaya ya yabe su sai mutanen gidan manzon Allah, inna ma yuridu Allahu li yuzhiba ankum rijsa ahlal. Saboda haka mu riƙe manzon Allah. In ka je lahira ka je ma Allah da manzon Allah, za ka ga ma'abuta girma da ɗaukaka sun laɓe, ana ku zo mu je wajen Allah, suna ba dai yau kam Allah ya koma wajen mai shi.
Idan kuna so a samu sasanci tsakanin bayi da Ubangiji da bayi, to ku je ku ɗauko